Ma'ana rigakafi kenan. Kafin ai sihirin akwai abubuwan da idan ka yi babu wanda zai maka sihiri ya kama ka. Bari in maimaita ɗan uwa wannan addu'a ka riƙe ta, saboda so muke yi ka samu garkuwa ta abin da ya shafi asiri da tsafi da masu bori da masu surkulle da 'yan damfara da 'yan cuwa-cuwa da masu baki duka. Kar ka manta kullum da safe sai ka ce bismillahi allazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alimu. Ƙafa uku safe da yamma. Dan Allah ka ɗaura jikinka da wannan, kaga idan wani asiri ko wani matsa kai duk bokan duniya ka zabga mata. Ni yanzu ba wani boka da sai dai tsoron Allah, amma zan iya yarfa wa boka mari ko wani matsafi in mare shi, kai ko aljanin ma in ban da dai Allah ya hana zalunci zan iya kafta man mari, ba abin da zai mun, sai dai in mun je lahira Allah ya kwata masa haƙƙinsa. Amma a nan duniya na fi ƙarfinka, saboda na karanta bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah mai kowa mai komai, wanda ya halicci mutum, ya halicci aljani, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci waɗannan halittoci guda biyu domin su bauta masa. Babu inda Allah ya ba da dama ɗan adam ya cuci ɗan adam. Hakanan babu inda Allah ya yarda aljani ya cuci aljani, ko kuma ɗan adam ya cuci ɗan adam, ko ɗan adam ya cuci aljani, ko aljani ya cuci ɗan adam. Amma a yanzu muna cikin wani yanayi wanda shaiɗanu wanda suka bujirewa dokokin Allah sun fantsama cikin al'umma, suna cutar da mutane ta fuskoki da dama. Yau zan yi magana akan maganin sihiri. A wannan magani da zan yi magana, zan raba shi ne gida biyu. Addu'o'in da za ki karanta ko addu'o'in da za ka karanta kafin a yi maka sihiri. Ma'ana rigakafi kenan. Kafin a yi sihirin akwai abubuwan da idan ka yi babu wanda zai maka sihiri ya kama ka. Sannan akwai abubuwan da kuma zan koya da karantawa, shi kuma bayan an maka sihirin da izinin Allah zai warware. Yanzu bari mu ɗauki abin da ya shafi rigakafi kamar yadda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar. Na farko, idan kana son ko idan kina son asirai da tsafe-tsafen matsafa da sharrance-sharrancen masharranta, to yana da kyau ki alƙiyamu bi jami'il wajibati. Ki tsaya tsayi, ka tsaya tsayi akan dukkanin abin da Allah ya ce wannan abin wajibi ne. Wa tarku jami'il muharramati, ka bar duk abin da Allah ya ce kar ai kaza, to kar ka yi wannan. Wa taubatu min jami'i sayyi'ati, sannan ka tuba ga dukkanin zunuban da kake aikatawa. Ya kai ɗan uwa, in kana son asiri kar ya kama ka, yawaita yin istighfari bayan ka yi zunubi. Domin Allah zai iya kama ka dalilin yin wannan zunubi da ka aikata, asirin ma ya kama ka. Kun ga na farko kenan. Ga mai neman kariya daga sihiri, al-iktharu min qira'atil Qur'anil karimi bi haythu yaj'alu lahu wirdan minhu kulla yawmin. Ka yawaita karatun Alƙur'ani ta yadda wannan Alƙur'anin zai zame maka wurdinka. Misali, za ka iya karanta kullum Fatiha, A'a, za ka iya karanta kullum Ayatul Kursiyu da sauran karatukan na Alkur'ani. Na uku, za ka yi attahassunu bid'awati wa ta'awudhati wal azkaril mashru'ati, kai ka kare kanka daga addu'o'i da kuma neman tsari da yawan yin zikirai na shari'ar manzon Allah. Daga cikin zikiran nan, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Duk mutumin da ya yawaita wannan addu'a, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim, ka karanta wannan ƙafa uku, safe ƙafa uku, da yamma ƙafa uku, sabahan wa masa'an, babu wani asiri ko wani abin cutarwa da zai cuce ka. Wannan hadisi ne ya zo. Idan ka duba Tirmizi, ka duba Abu Dawuda, ka duba Sahihu Ibn Majah, juz'i na 2, shafi na 332, za ka ga wannan bayani. Bari in maimaita ɗan uwa wannan addu'a, ka riƙe ta, saboda so muke yi ka samu garkuwa ta abin da ya shafi asiri da tsafi da masu bori da masu surkulle da 'yan damfara da 'yan cuwa-cuwa da masu baki duka. Kar ka manta, kullum da safe sai ka ce bismillahi allazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alimu. Ƙafa uku, safe da yamma. Dan Allah ka ɗaura jikinka da wannan, kaga idan wani asiri ko wani matsa kai, duk bokan duniya ka zabga mata. Ni yanzu ba wani boka da sai dai tsoron Allah, amma zan iya yarfa wa boka mari ko wani matsafi in mare shi, kai ko aljanin ma in ban da dai Allah ya hana zalunci zan iya kafta man mari, ba abin da zai mun, sai dai in mun je lahira Allah ya kwatan masa haƙƙinsa, amma a nan duniya na fi ƙarfinka, saboda na karanta bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Bayan nan, ga mai neman kariya daga sharrin shaiɗanu, sharrin masu sihiri, sai ya karanta Ayatul Kursiyu. Ka karanta Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyi dubura kulli salatin wa inda naumi. Duk sallah azhar Ayatul Kursiyu, la'asar Ayatul Kursi, magariba Ayatul Kursi, ƙafa ɗaya, isha'i, asuba. Sannan idan za ka kwanta bacci ka karanta Ayatul Kursi, ka karanta wato Qul huwallahu ahad ƙarshen kowace sallah. Sannan lokacin da za ka yi bacci ka karanta Qul huwallahu ahad, ka karanta Falaki da Nasi, su kuma a ƙafa uku, safe da yamma da lokacin bacci. Kun ga can ba ma ƙafa ɗaya ƙafa ɗaya za a karanta ba a Ayatul Kursiyin can, duk ƙafa uku uku za a karanta waɗannan abubuwa da na faɗa. Sannan sanda za ka yi bacci ka karanta waɗannan abubuwa. Daga nan sai ka yi wannan addu'a, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi kuma za ka karanta wannan ƙafa 100. Da Allah duk mai ciwon aljanu wanda sihiri ya kama ya karanta mana waɗannan addu'o'in. Albarkan manzon Allah an gama. Bayan nan ka yi waɗannan abubuwa duka fa, wannan ga wanda aljanu ko tsafi ko sihiri ba su kama ba. Za mu zo kan inda aljanun suka kama yadda za ka yi. To bayan nan, wal muhafazatu ala azkari sabahi wal masai wal azkari adbari salawati wa azkari naumi wal istiqazi minhu wa azkari dukhul al manzili wal khuruj minhu wa azkari rukubi wa azkari dukhul al masjidi wal khuruj minhu wa du'a dukhul al khala'i wal khuruj minhu wa du'a man ra'a mubtalan wa ghairu dhalika. Duka waɗannan abubuwa za ka riƙa kuma yawaita zikirai, kar abu ya same ka ka kurma ihu. Misali, ka yawaita zikirai da ake yi da safe, zikirai da yamma, Zikiran shiga gida, zikiran fita daga cikin gida, zikiran hawa abin hawa, zikiran shiga masallaci, zikirin fitowa daga masallaci, addu'a yayin shiga ban ɗaki, addu'a yayin fitowa daga ciki, da dai sauran waɗannan abubuwa. Duka in ka kula da waɗannan, da izinin Allah babu wani sihiri ko tsafi ko aljani da zai raɓe ka in Allah ya yarda. Abu na gaba daga cikin abubuwan kariya na shafar sihiri shine akalu sab'i tamaratin ala riki sabahan idza amkana, liqaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam: manis tabaha bi sab'i tamratin ajwatan lam yadurruhu dhalika al-yawma summun wala sihrun. Cin ajuwa, dabino ajuwa, ka ci dabino ajuwa a guda bakwai. In dai ka ci shi, manzo Allah ya ce guba ko wani sammu ko wani shaiɗanu ba za su taɓa ka ba. Saboda haka yana da kyau ku kula da wato kaɗan daga cikin abubuwan da zan faɗa akan abin da ya shafi rigakafi akan me? Akan shafar aljanu. Za mu tsaya nan, sai kuma a lokaci na gaba mu kawo muku a matakin yadda ake yin ruƙiyya. In sihirin ya taɓa ka, yadda za ka magance kanka. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladan. Kuskuren da muka yi, Allah ya yafe mana. Ga dukkanin mutumin da sihiri ko aljani ko wani abu ya dame shi, to Allah yana yin wasu mutane ya ba su baiwa su yi wani aiki. Wani Allah zai ba shi ɓangare kaza, wani ɓangaren tiyata, wani ɓangaren operation, wani ɓangaren addu'a, wani kuma sai ya aje shi ɓangaren warware sihiri da ruƙiyya da aljanu. To Allah sai ya aje mu wajen aljanin da ruƙiyyar da sihirin. Ga duk mutumin da yake da wannan matsala ta shafar aljani ko tsafi ko sihiri ko miyagu suka kama shi ko cutar da ta gagari likitoci, muna faɗa ta hanyar addu'a za mu warkar da shi da izinin Allah, ko ina yake a duniya. Kana Maka, ina nan, Allah za mu roƙa kuma Allah zai karɓa. Ina kana Maka cewa zan nemo min kaza, ka nemo min kaza a nan Maka ɗin kawai. Ni kuma da nan, ni kuma in yi abin da zan da izinin Allah kuma mai mara lafiyanka ya tashi, ba ta hanyar tsafi ba, ta hanyar addu'a. Addu'a ta fi tsafi. Matsafa shi ne wanda yana kana ɗanka yana gida zai masa aski. Mai karaya yana gida za a ɗaura karayarsa ta hanyar tsafi. To ta hanyar addu'a ma akwai wannan, ta hanyar sunayen Allah mafi girma. To wannan duk mutumin da yake da irin wannan matsala, ko da shawara ce mu za mu ba shi shawara a ko ina yake a faɗin duniya. Lambar da za a turo mana saƙo ko tambaya ko neman taimako, sai a neme mu a 08022999691 ko 08144613030. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.